Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen faɗa muku sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da yanayin matan arzikin da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko sana'o'i ko shawarwari akan harkokin rayuwa wajen da dai sauransu, ko gaya muku course ɗin da ya kamata ku ɗora yaranku na karatu, ko sunan da ya kamata ku sa musu idan an haife su a ranar da haife su don samun buɗi da ɗaukaka da wannan suna. Kamar yadda kuka sani a baya, mun yi bidiyoyinmu na karanta ka saurara ka ƙaru, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na aƙarabu, mun yi na usudu, to yau za mu yi na jauza'a. Kuma muna ƙara faɗa muku cewa muna da wannan karatu na saurara ka ƙaru, muna da na rubutunsa wanda muke ce mai karanta ka ƙaru, yana nan a fejinmu na gidan fassarar tafin hannu na Mubarak M Sani TRK a Facebook. A yau za mu tashi a jauza'a. Wato shi jauza'a wato hawa'i ne, burji ne wanda yake a hawa'i, ma'ana da Hausa iska. Yana da ɗabi'a ce ta iska, kuma mutum ne mai son kai da son yabo, shi komai yana so a yabe shi, a ce nasa ya fi na kowa, kuma mutum ne mai wanda yake yana da observing, kuma mutum ne mai matuƙar kyau tare da kwarjini, shi yasa ko da ƙarya ya yadda ake yi. Yanzu idan mai burjin jauza'a ya ce maka shi ɗan wane ne, dole ka yadda. Matansu ko mazansu kawai su siffan yaran masu kuɗi suke da shi. Idan kana da yaro jauza'a kaga baya ji, to janyo shi ka dinga ɗan saya mai sutura, kana ɗan bashi waya, duk wani abu da ka sani wanda za a saya ma yara na ɗan ɗauke hankali da sauransu ka dinga yi mai, to insha Allahu zai maka biyayya. Mafi tari abin da yasa yaran jauza'a suke ma iyayensu rashin ladabi, mafi tari idan ka bibiya ba sa bar su su ɗan yi zamani zamani gayu. To shi wannan jauza'a mafi yawancinsu Allah ya hore musu ƙarya, ɗaya-ɗaya ne za ka samu suke da yawan gaskiya a cikin maganganunsu. Sannan kuma mutum ne mai kyau, yana da tsayi, wato yana da yawan gashin gemu. Ai okay, bai da yawan gashin gemu, amin. Wato gemunsa za ka gan shi ɗan madaidaici ne, yana da manyan wato ƙwayan ido, za ka gansu sun ɗan fito, kafaɗunsa sun fi tsayi sama da hannayensa. A ƙasashen da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗe da ɗaukaka su ne: akwai Masar da Armenia, akwai Masar da Armenia da Jiblan da Isfahan da Kumran. Wa'innan ƙasashen insha Allah idan ya tafi neman kuɗi ko ya zauna zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. A Najeriya kuma zai iya zuwa irin su Lagos, Kaduna, Filato, su ne yankin Jos, Taraba. In Allah da zai samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma course ɗinsa na karatu su ne all communication and transportation and information. Insha Allahu su ne hanyoyinsa. Sannan kuma yana da lafiyan jiki da gaɓa, wato yana da ƙarfi, wato yana da ƙarfi, mutum ne wanda yake mai lafiya, wato yana da laushi da ƙamshin jiki, yana da son ado, mutum ne zaka same shi shi dai ɗan ƙwalisa ne kawai, mazansu da matansu zaka same su ‘yan ƙwalisa, ga kyan jiki ga kuma ado, bai da yawan laulayi a yanayin mu'amalarsa ta yanayin rayuwarsa, bai da yawan laulayi, wato mafi yawan laulayinsa ma ko rashin lafiyarsa mura ce. Sannan kuma suturan da ya kamata ya sanya don samun buɗi tare da ɗaukaka su ne: akwai yalan kaya da kore, Wato idan yana yawan aiki da yalan kaya da kore, zai samu buɗi tare da ɗaukaka da girma. Wato mutum ne mai yawan observing, kuma arzikinsa yana girma, arzikinsa na ƙaruwa. Ko mutum ne, duk wanda ya haifi yaro Jauza'a, insha Allah a shekaran za ga ya samu buɗi. So Allah ya hore wannan. Sannan kuma wancan sana'o'i da muka faɗa, yana da kyau in ya taso a ɗora shi ya koya. Kuma shi duk sana'an da aka koya mai, musamman ta hannu, duk sana'an da aka koya mai sai kaga ya zama ɗan baiwa a kai. Amma fa yana da wasa. Sannan kuma yana da kyau ya yi mulki, a bashi mulki ko kuma malinta ko a irin mulkin, amma mulki ya fi zama na siyasa, saboda mulkin siyasa an fi samun ƙarairaki. Ka a bashi shugabanci na malinta ko kuma shugabanci na sarauta, a bashi mulki ne na siyasa, zai fi dacewa da nan. Ko ya kasance sana'an kama kifi ko farauta ko waƙa ko kiɗa ko rawa ko sana'ar gini ko sana'ar ɗinkin sutura, za ka samu suna da baiwa, ba kowa yake da iya designing irin nasu ba. Sannan yana da kyau ya zauna a garin da ake yawan kama kifi ko farauta, ko yanda suke da duwatsu, ko yanda ake wato wasan kwaikwayo. Wato zai iya harkan shirin fim, zai ɗaukaka da shi, ko gidan sarakuna ya zama dogari, ko kuma ya zama mai ɗan lura da wani abu na masarauta. Saboda idan ya zama dogari, zai zama irin masu kwaɗa sarkin nan, masu koɗa sarki, za su iya tsara abin da yake ma ƙarya ne saboda sarki ya ji daɗin zama. Saboda su in su faɗi magana, in ba ka sani ba za ka ce ƙarya ne. Sannan kuma zai iya sana'an sai da zinare ko dirhami. Sannan kuma ko abin da ya irin su abin da aka haɗa da zinare ko awarwaro, ko sai da abubuwa masu fiffike kamar tsuntsaye, tantabaru da sauransu, da kuma sai da dogayen bishiyoyi, da aikin jarida, da kuma yawon buɗe ido, irin zuwa yawon buɗe ido, ko kuma ya dinga rubuta labarai. A aikin jarida irin su ne in suna bayani sai kaga kai, ana jin daɗin bayaninsu. Kai, ai muna jin daɗin bayanin wane, program yaushe wane zai program? Ko idan su kasance masu rubuta labarai, za ka samu ana jin daɗin labaransu idan sun rubuta. To da dai sauran irin wannan hanyoyi, ko waƙa, Allah na ba su baiwa akan irin wannan shi'irci ko na zamani. Sannan kuma idan ka san kana da ɗa Jauza'a, to kai ƙoƙari ka mai aure da wuri. Idan ba haka ba, zai dinga zuwa yana yaudaran 'ya'yan mutane. To da wannan shine bayaninmu na karanta saurara ka ƙaru na wannan lokaci. Insha Allahu mun ɗauko, mun yi na usudu, mun yi na aƙarabu, yau mun yi na Jauza'a. To burjai 12 tun daga himlu zuwa hutu za mu yi nasu dukka, maza da mata. To insha Allah idan kun bibiye mu za ku ji naku. Wannan shine bayanin saurara ka ƙaru na masu burjin Jauza'a. To da haka muke sanar da masu buƙatar a bincika musu hanyoyin arziki ko matan arziki ko sana'o'in arziki da garurukan arziki ko ƙasashe, ko wanda suke so a fassara musu tafin hannunsu, za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira kai tsaye su gaya mana kalan zanen. Insha Allahu za mu gaya musu, insha Allahu za mu gaya musu kalan abun da ya dace da kuma meye damuwarsu da kuma mafitan abun da yake a rayuwarsu, ko wanda suke yawan mafarkai suna so a fassara musu mafarkinsu, da dai sauran matsalolinku na rayuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
In muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK.